Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na 24, wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Sai da ta gama shiryawa ta saka net a kanta ta ɗaura zani, sannan ta nufi gado ta kwanta. Miƙewa ta yi ganin furen da ya ajiye mata, ta ɗau kwaf ɗin don bai shiga ranta sosai ba, saboda ita ba ma'abociyar son fura da nono ba ce. Bathroom ta shiga ta zub da rabi kar dai ya ce ba ta sha ba, sannan ta fito. Ta wuce falo, roban furen da ta gani ajiye a falo ta ƙarasa ta durƙusa ta ɗauka, ta ga da saura a ciki, ta buɗe ta juye, sannan ta shiga kicin ta wanke kwaf ɗin ta ajiye, ta wuce ɗaki ta kwanta. Sai kusan ƙarfe 10 Abu Turab ya fito falo yana sanye da kayan bacci, ya zauna ya buɗe laptop, sauran furen da ke ajiye ya ɗauka ya buɗe ya fara sha. Bai shanye gaba ɗaya ba ya ajiye ya ci gaba da jin abin da yake ji. Kuma ya ci gaba da yin abin da yake. Bayan kusan minti 10 ya juya a hankali yana kallon furen. Jinjina kansa ya yi a jikin kujera, ya lumshe idonsa na kusan minti 20 can ya buɗe ido a hankali ya miƙe. Bedroom ɗinsa ya nufa ya ƙure AC ya yi rubda ciki a kan gado. Tun yana controlling ɗin kansa yana daurewa har ya kasa, kawai ya tashi ya fita. Ɗakinsa ya shiga ya ganta a kwance har ta yi baccinta. Da ƙyar ya iya isa gadon ya faɗa kai. Ta miƙe da sauri tana kallon shi don baccinta bai yi wani nisa ba. Ƙarasawa ta yi kusa da shi da mamaki ta ce, "Me ya faru ne, doctor?" Jawo ta ya jikinsa cikin sarƙewar murya ya ce, "Sama, please don't tell me no." Ƙwace kanta ta yi ta fara ja da baya a tsorace ganin yadda idonsa ya sauya kala. Ya fusgo ta ta fasa ihu. Ta ce, "Ni ka ƙyale ni." Ya rufe bakinta. Ta fara kokawa da shi, da hannu ɗaya ya riƙe ta ta kasa motsi. Ta yi mugun tsorata ganin yanayinsa, cikin kuka ta ce, "No doctor, please kar ka yi min haka, don Allah ka daina." Kamar ba da shi take ba haka ya mayar da ita yanda yake son ganinta gabansa. Iyakar ruɗewa ta ruɗe ta dinga kuka tana son ta tashi amma ta kasa, duk jikinta ya mutu. Wannan ce ranar farko da ya ji ta kira shi da Aliyu. Babu kalar roƙon da bata yi masa ba amma kamar tana tunzura shi. Duk da shi kansa ma ba a son ransa ba ne. Sai take ganin kamar ba shi da niyyar ma ya ƙyale ta. Idan ta fara kuka ne a gabanta maybe ya ƙyale ta, amma ta ga ko ina ko kusa ba ya da niyyar hakan. Ta rufe ido ta dinga kiran Mommy, ko ina na jikinta na ɓari. Lokaci ɗaya ta haɗiye kukan da take ta zaro ido haɗe da ƙwala ihu. Ya yi saurin riƙe bakinta. Wani ƙarfi ne ya zo mata za ta miƙe ya nuna mata ƙarfinsu fa sam ba ɗaya yake ba. Daga wannan lokacin sama-sama ta dinga sanin abin da ke faruwa, daga ƙarshe kuma bata kuma sanin komai ba sai buɗe ido ta yi a hankali ta gansa a zaune a gefenta yana haɗa allura. Ji ta yi kamar jikinta ba nata ba ne, ga wani ciwon kai da ya rufe ta. Don ko idanuwanta ma da ƙyar take iya buɗe shi. Juyowa ya ganin idonta a buɗe ya dawo kusa da ita da sauri ya ce, "My wife, ya aka yi?" Da ƙyar ta ce, "Doctor, kaina ciwo yake." Kasa ci gaba ta yi da magana don ba sosai ma maganar tata take fitowa ba. Ya dafa kanta da ya yi zafi sosai da damuwa ya ce, "Zai daina baby, I'm so sorry." Kallonsa take yi tamkar mai son gane ma'anar abin da yake cewa. Lokaci ɗaya abin da ya faru awa ɗaya da ya wuce ya faɗo mata. Idonsa bai dawo daidai ba har lokacin. Tun tana abin da take ji babu bambanci da wanda ta ji ɗazu. Ja baya ta yi ta fasa ihu, wani ƙarfi ya zo mata ta miƙe da sauri. Ya riƙo ta ta fashe da kuka mai ban tausayi, jiki na rawa ta ce, "Please ka yi haƙuri Aliyu, wallahi ni gaba ɗaya mutuwa zan yi." Ya rungume ta gam ya lumshe ido jin zafin jikinta, cikin sanyin murya ya ce, "I'm sorry Samha." Tura shi kawai take tana kuka sosai, duk a tsorace take tana cewa, "Don Allah ka sake ni please." Ya ce, "To ki bari na miki allura mana saboda jikinki gaba ɗaya ya yi zafi." Wani ƙaran ta sake sakar masa bai san lokacin da ya cika ta ba. Ta sauka daga kan gadon kawai ta durƙushe a nan bakin gadon. Jin ba iya barin gun za ta yi ba, ta dinga rusa kuka.
da take bata taɓa jin abin da take ji a lokacin ba. Duk ya ji tausayinta sosai amma ya kasa zuwa inda take. Can dai ya yi ta maza ya miƙe, ba wahala kaɗan ta ba shi ba kafin ya yi mata allurar, haɗe da allurar bacci, kuma lokaci ɗaya baccin ya ɗauke ta. Ya kwantar da ita ya zauna a gefenta yana da ya sanin abin da ya yi mata. Har aka kira sallar asuba bai rintsa ba, ya miƙe da ƙyar ya shiga ya yi wanka ya ɗauro alwala ya fito ya fita zuwa masallaci. Ya jima a zaune bayan an idar da sallah yana azkar kafin ya koma gida. Bedroom ɗinsa ya shiga don ɗauko waya, yana shiga wayarsa na katsewa. Ɗauka ya ga kiran Ummi da Dr. Sharif. Ummi ya fara kira, ta ɗaga suka gaisa, ya ce, "Ummi, ina masallaci ne." Ta ce, "To shikenan, ba ku yi magana da Dr. Sharif ba ne?" Ya ce, "No, miss call ɗinsa na gani amma bari na kira shi." Ta ce, "Okay." Daga haka ya katse ya kira sa, yana ɗagawa suka gaisa da Dr. Sharif. Ya ce, "Ummi ce ta ce in kira ka saboda next one hour za a shiga yi wa matar nan tiyata. Dr. Mubarak ma bai nan, haka Dr. Amina ma ba ta nan. Shi ne ta ce ka zo da wuri." Shiru Abu Turab ya yi kafin ya ce, "Sharif, matata ba ta da lafiya, ba zan iya barinta a halin da take yanzu ba." Dr. Sharif ya ce, "Subhanallah, Allah ya sauwaƙe mata. Amma ka kira dakta ka faɗa mata halin da ake ciki, ko ita ce za ta zo." Abu Turab ya ce, "To ba matsala, bari in kira ta." Daga haka ya katse ya kira Ummi, tana ɗauka ya ce, "Mami, mun yi magana da shi amma Sama ba ta da lafiya." Ummi ta ce, "Subhanallah, me ya same ta?" Ya shafa kai ya ce, "Zazzaɓi mami, yanzu ma pharmacy zan fita na siyo mata magunguna." Ummi ta ce, "Rashin lafiyan ya yi tsanani ne haka?" Ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Eh mami, ba ta samu bacci jiya ba. Ina ji dai malaria ce da typhoid take damunta." Ummi ta ce, "To shikenan, ka siyo magungunan, bari ni ma na taho." Buɗe ido ya yi sosai ya ce, "Eh no mami, ai ba sai kin zo ba, ki bari kar ki wahala. Ba wani tsananta ciwon ya ba." Shiru ta sai kuma can ta ce, "Kawai dai zan zo na ga ya yanayin jikin nata ne. Ko dai ciki ne da ita ma kake ɓoyewa?" Ya kuma buɗe ido ya ce, "No mami, kawai dai na ga ba ta da lafiya ne sosai tun jiya da daddare." Ta ce, "To ga ni nan zuwa." Bai iya ya ce komai ba, ya juya da sauri ya koma ɗakin da take. Bedsheet ɗin gaba ɗaya ya rufe, ya ɗan gyara ɗakin ya lulluɓe ta ya fita ya ɗau makullin mota. A balcony suka ci karo da Ummi. Ya kuma gaishe ta, ta ce, "Ina kuma za ka?" Ya ce, "A mami, tun da za ki duba ta bari na je clinic ɗin kawai. Ya ce min Dr. Mubarak bai nan." Daga haka ya ƙara gaba ta bi shi da ido. Can ta ƙarasa cikin falon ta wuce ɗakin da ta gani a buɗe. Kan gadon ta ƙarasa tana kallonta, ta dafa goshinta ta ce, "Samha." Kallonta kawai take jin zafin jikinta. Da ƙyar Sama ta buɗe ido ganinta ta ce, "Ummi." Ummi ta ɗago ta ta ce, "Ina ne ke maki ciwo daughter? Tun yaushe ne baki da lafiya?" Fashewa ta yi da kuka. Ummi ta ce, "Ni ba cewa na ki min kuka ba, ina ne yake miki ciwo?" Ta riƙe kanta cikin kuka ta ce, "Ummi, kaina." Ɗago ta ta yi tana ta yi ta saki wani ƙara da mamaki. Ummi ta ce, "Me ya faru?" Tana riƙe da hannunta ta ce, "Ummi, ba zan iya tashi ba." Ummi ta ce, "Ba za ki iya ba, me ya sami ƙafar taki?" Ba ta ce komai ba sai kuka kawai take. Ummi ta ce, "To tashi tsaye." Girgiza kai ta yi ta dinga yi, hawaye na sauko mata. Ummi ta ɗaga ta da kanta amma ta durƙushe nan ƙasa da sauri. Mamaki ya cika mami. Ta dai dake ta ce, "Kin ji ciwo ne a ƙafar taki?" Girgiza mata kai ta yi. Shiru Ummi ta yi kamar mai son gano wani abu. Can ta kalli gadon, buɗe gun zanin gadon da ke rufe ta yi tana kallo. Can ta rufe ta kalli Sama a hankali ta ce, "To shi kenan daughter, tashi ki daure, bari na taimake ki." Sosai Ummi ta tausaya mata don iya daurewa ta daure. Ta ba ta tea da magani ta haɗiye, sannan ta sa ta ta kwanta sai bacci. Ta kimtsa ko'ina na ɗakin ta fita. Haka kawai ta ji Abu Turab ya burge ta, ta sake yarda da shi fiye da yadda ta yi da shi a da, sai kuma haushinsa da take ji a ranta, yana yin abu kamar ba a cikin hankalinsa ba. Sai kusan ƙarfe 11 a ƙofa suka kusa cin karo da ita don ta shigo duba Sama da take ta bacci. Kasa bari ya yi su haɗa ido da Ummi. Ya koma baya sai kame-kame yake yi, ta juya ta koma cikin falon ya bi bayanta. Yana ganin ta zauna ya ce, "Mami, an gama, an yi nasara."
Ummi ta ce, "Masha Allah." Ba tare da ya bari sun haɗa ido ba ya ce, "Dr. Mubarak ma ya dawo." Miƙewa ta yi ta ce, "To ai shi kenan, ya yi kyau." Daga haka ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo yana son yi mata godiya amma ya kasa. Sai da ta fita ya miƙe ya shiga ɗaki, kwance ya ganta tana bacci. Ya zauna a gefenta yana kallon ta, hannu ya ɗaura a forehead ɗinta. A hankali ya ji jikinta ba zafi, wani sabon son ta yake ji har cikin ranshi. Ya yi murmushi ya tuna hatsarin da ya faru jiya, ya kasa daina mamakin yadda lamarin ya faru. Wato dai zuwa ta yi ta juye masa furen nan da ya bata. Ya kai fuskarsa nata ya lumshe ido, murya can ƙasa ya ce, "Zan ci gaba da son ki har abada, matata." Kiss ya yi mata a goshi sannan a kan dogon gashinta, a hankali ya jaye bargon jikinta. ‘Yar riga ce iya gwiwa a jikinta, ya ɗaga rigar, motsi ta fara yi, ya sauke rigar da sauri ya juya mata baya. Ta ci gaba da baccinta. Ya kusan minti 10 yana kallon ta, duba ta yake son yi amma bai san da yadda zai duba ta ba don baya son ta tashi. Can ya miƙe ya shiga bathroom. Yana shiryawa a ɗakinsa bayan ya fito daga wanka aka danna bell, ya ƙarasa sannan ya fita falo. Mai aikin Ummi ce a tsaye da breakfast a hannunta. Ta gaishe shi bata ya bata hanya ya amsa gaisuwarta. Ta shiga ta ajiye breakfast ɗin sannan ta fita. Ya zauna a falo ya yi danne-dannensa a cikin laptop sannan ya haɗa shayi. Yana gama shan shayin ya jinginar da kansa jikin kujera ya lumshe ido. Moment ɗinsu jiya ya dinga dawo masa. Murmushi ya yi a can cikin zuciyarsa ya ce, "Ke ta musamman ce, Sama." Kiran sallah azahar ya sa shi buɗe ido a hankali, bayan minti 5 ya miƙe ya nufi ɗakinta. Zaune ya ganta a ƙasa ta jinginar da kanta a jikin bango, ta ɗaga kai suna haɗa ido, ta yi saurin kawar da kanta. Ya ƙarasa gabanta a sanyaye, ganin hawaye a idonta ya durƙusa gabanta yana kallonta. Bata bari sun haɗa ido ba amma da ganinta ka san a tsorace take. Sai wasa da yatsunta take yi, har lokacin hawaye na sauko mata. Sai duk ya ji tausayinta a cikin zuciyar shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ki yi haƙuri Sama, ki yafe mini." Bata ɗago kanta ba har lokacin. Hannu ya kai shoulders ɗinta, ta ja baya da sauri ta fashe da kuka sosai. Ya yi shiru yana kallon ta. Ta haɗe kai da gwiwa ta dinga rera masa kuka. Dafe kansa ya yi ya lumshe ido. Can ya ɗago a hankali ya miƙe ya isa dab da ita. Zai ɗago ta tsaye ta fara tura shi tana cewa, "Please ka bar ni, ba zan iya ba." Ya zaunar da ita a gefen gado da damuwa ya ce, "Believe me, my wife, kin san ba a cikin hankalina nake ba, da ba zan yi miki haka ba, ki yi haƙuri. Ba zan sake ba, don Allah ki yi haƙuri ki yafe min." Kuka kawai take, rungume ta yayi ya lumshe ido, cikin sanyin murya ya ce, "Ina son ki, Sama." Bata ce komai ba sai kukan da take. Ya ɗago kanta ta ƙi buɗe ido. Ya ce, "Ki gaya mini ina ne ke miki ciwo yanzu?" Bata buɗe ido ba, ba tare da ta ce komai ba ya lanƙwasar da kai ya ce, "Please ki gaya min mana, haba matata." Ƙafarta ta nuna masa a hankali, har lokacin idonta a rufe. Ya lumshe ido ya ɗaura hannu a kan gashinta ya ce, "Zai daina ne very soon. Me za ki ci?" Ta girgiza kai ta girgiza masa kai kawai. Ya ce, "A'a, ya kamata ki ci wani abun sannan ki sha magani. Bari na je na nemo miki." Yana sakinta ya koma ta kwanta a hankali. Ya miƙe ya fita daga ɗakin. Sai da ya fara sallah a masallaci sannan ya siyo mata gasasshen kaji da fresh milk sai take away na fried rice da ya yi mata. Ya shigo compound ɗin mai aiki. Mai aikin Ummi ta nufe shi da leda a hannunta ta miƙa masa ta ce, "Wai madam ta ce a kai maka." Karɓa ya yi ya wuce. Yana shiga falo ya buɗe ledan ya ga magunguna ne da allura, ya wuce ɗaki. Ya ajiye abincin a hannunsa ya zauna a gefenta ya ce, "Tashi dear, ki ci abinci sai ki sha magani." Bai jira cewarta ba ya ɗago ta. Haka ya sa ta a gaba tana cin abincin da ƙyar, duk wani tausayinta ya dinga ji har ransa. Ga shi ta ƙi bari su haɗa ido. Bai yi tunanin za ta ma kula shi ba ba tare da ta ci abin da zai ba ta ba. Sai kallonta yake ganin har ta faɗa sai idanuwanta da suka firfito, lips ɗinta ya yi ja sosai. Tura abincin ta yi ta jinginar da kanta a kan gado ya ce, "No, ki ƙara ci mana please baby." Bata ce komai ba ya ɗau spoon ɗin ya ɗebi abincin ya kai mata baki, ta kau da kai a hankali. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta sha milk ɗin, sai dai duk ta ƙi yarda su haɗa ido har lokacin. Ya fara haɗa alluran bayan ya bata maganin ta sha ya ce, "Allura baby zan miki."
Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba zan iya ba." Ya ce, "A'a, za ki iya mana. Guda biyu ce fa kawai." Daga haka ya ɗaga ta ta yi rubda ciki a kan gadon ya yi mata allurorin. Ya dawo gefenta yana kallon ta ganin yadda ta rintsa ido. Ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji?" Juyar da kanta ta yi zuwa ɗaya side ɗin. Ya ɗan yi murmushi ya jingina da kansa a kan gadon yana kallon ta. Da daddare a bedroom ɗinta ya haɗa ruwan zafi a bayi. Ya fito yana cewa, "Baby, ya kamata ki je ki shiga cikin ruwan zafin nan don ƙafarki zai daina ciwo." A karon farko kenan da ta kalle shi. Da sauri ta ce, "Ummi ta min ɗazu." A tsorace ta yi maganar. Ya ce, "Tun safe ne ai." Ta miƙe zaune ta fashe da kuka don ba ta mance yadda ta ji ɗazu ba. "A'a, ni ba na so, ya daina min tun ɗazu." Ya langaɓar da kai ya ce, "To bari in kira ta ta miki. Dama ita ce ta ce za ta zo na ce ta bar shi." Kuka sosai take ta ce, "To ai ta dawo gefe ta dawo." Gefenta yana kallon ta ganin yadda ta rintsa ido ya ce, "Sorry matata, ki yi haƙuri." Juyar da kanta ta yi zuwa ɗaya side ɗin tana ɗan murmushi. Ya ɗago ta ya ce, "Ai ruwan fa ba zafi, mu je ki taɓa ki ji. Kawai dai ɗan ɗumama shi aka yi." Sai da ya sa ya salance gaba ɗaya yana biye mata sannan ta yarda ta cire kayan jikinta. Kamar wacce ta tuna da abin da ta da sauri ta ce, "Ai zan iya da kaina, kawai ka fita." Ya durƙusa shi ma kusa da ita yana kallonta ya ce, "To me kike ɓoyewa?" Ɗauke kanta ta yi ta ce, "Kawai ni dai abin da ya kamata na ɓoye na ɓoye." Dariya ta bashi ya ce, "To shi kenan, bari in kira mamin kawai." Miƙewa ta yi da sauri ya miƙe shi ma yana danne dariyarsa, da kansa ya ƙarasa cire mata kayan. Yana murmushi haka ta shiga ruwan zafin da kanta. Har lokacin idonta a rufe yake. Ya kai bakinsa a hankali kusa da nata, da sauri ta buɗe idonta jin saukar numfashinsa a fuskarta. Ya lumshe ido ya shiga kissing ɗin hannunta da gashinta. Ture shi ta yi kamar za ta yi kuka, ya miƙe da lumsassun idanuwansa ya ɗau towel ya miƙa mata yana kallonta. Karɓa ta yi ta miƙe ta ɗaura, har lokacin bai daina kallonta ba. Ji ta yi kawai ya ɗauke ta sun fita bayin, ya zaunar da ita a gefen gado ya durƙusa a gabanta ya kamo hannunta yana murzawa a hankali ya ce, Ina alfahari da ke matata." Ko kallonsa ba ta yi ba ya miƙe ya zauna a gefen gado ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "Gaskiya kina burge ni ba kaɗan ba." Barin wajen ta yi ta haɗe rai, ya yi ‘yar dariya ya miƙe ya fito mata da rigar bacci duk yanda ya so ta bari ya sa mata amma ba ta yarda ba. Sai ya koma gefe ya zauna yana kallon ta. Danna bell da aka yi ya miƙe ya fita. Fatima ce a bakin ƙofar hannunta riƙe da warmer. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Good evening." Juyawa ya yi ya bar gun ya nufi cikin falo ya ce, "Evening." Binsa ta yi da kallo sai kuma ta bi bayan shi ta ce, "Ummi ce ta ce matarka ba ta da lafiya, ga shi ta ce a kawo mata." Ya nuna mata center table ya ce, "Ajiye can. Jikinta kuma da sauƙi." Ajiyewa ta yi ta kalle shi ta ce, "Zan iya zuwa na je na ganta?" Bedroom ya nuna mata. Ta ɗan yi jim da kamar ta fita kawai sai kuma ta nufi ɗakin. Tsaye ta same ta sama ta juya tana kallon ta. "Ya jikin?" cewar Fatima tana kallon ta ita ma. Ɗauke kai ta yi ta ce, "Na ji sauƙi." Juyawa Fatima ta yi ta fice daga ɗakin ba tare da ta kalle shi ba ta yi ƙofar fita ta ce, "Good night." Ya ce, "To shi kenan, good night." Miƙewa ya yi ya wuce ɗaki. Har ta gama sanya kaya kafin ya shigo ɗakin. Ta wani ɗaure fuska ta kwanta haɗe da ta juya masa baya. Gefenta ya zauna ya ce, "Ba ga shi ba yanzu kin fi jin daɗin jikinki da kika yi wanka?" Ba ta juyo ba kuma ba ta ce komai ba. Ya miƙe ya ce, "Mami ta kawo miki wani abu, bari na je na duba na gani." Daga haka ya fita. Ba a ɗau lokaci ba ya dawo riƙe da warmer ɗin da plate da cokali a hannunsa. Ya ajiye ƙasa yana kallon ta ya ce, "Farfesu ne Momi ta kawo miki." Ya buɗe warmer ɗin yana kallon ta, bai jira komai ba ya ɗibar mata. Ya miƙe yana riƙe da plate ɗin ya zauna a gefenta ya ce, "Ga shi nan." Ta girgiza kai ta ce mai, "Ba zan ci ba." Ya buɗe ido ya ce, "Saboda me?" Ta ɗauke kai ta ce, "Na ƙoshi." "No please, ki yi haƙuri ki ci ko kaɗan ne, Mami ce fa ta aiko miki."
Ƙila ma ita ta yi miki da kanta. Daga haka ya ajiye plate ɗin ya ɗago ta. Haka ya dinga bata tana wani yamutse fuska. Ya kai ɗaya baki ya ce, "Amma fa da daɗi." Bata ce komai ba. Ya dinga takura mata haka sai da ta ɗan ci mai yawa sannan ya ƙyale ta. Sauka ta yi daga kan gadon ya ce, "Ina za ki?" Nan ma bata ce masa komai ba. Ta wuce bathroom, ya bi ta da kallo kafin ya yi murmushi. Brush ya ji tana ta yi, ya rufe sauran naman ya ajiye a gefe. Tana fitowa ta kwanta, ya matsa kusa da ita, murya can ƙasa ya ce, Na ga kamar ƙafar ma ya kusa daina miki ciwo gaba ɗaya ko?" Bata ce komai ba sai rufe idonta da ta yi. Ya yi murmushi ya miƙe ya fitar da warmer ɗin. Sai da ya yi wanka ya yi shirin kwanciya kafin ya koma ɗakin ya tarar har ta yi bacci. Kashe wuta ya yi ya ƙara AC ya kwanta kusa da ita ya kai hannu fuskarta. Farkawa ta yi ta miƙe zaune da sauri, tana ganinsa ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon, ya riƙo ta ta fashe da kuka ta ce, "No, please." Jawo ta ya kwantar da ita ya ce, "Ni ba abin da zan miki fa baby, ki yi baccinki." Ta kuma miƙewa cikin rawar murya ta ce, "Ni ba bacci nake ji ba." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "To ke kaɗai ke so ki bacci kenan?" Kai ta gyaɗa masa ya ce, "To shi kenan." Daga haka ya sauka daga kan gadon. Ya ce, "To kwanta ki bacci a hankali." A hankali ta koma ta kwanta, ya rufa mata blanket ya ɗaura lips ɗinta a kan nasa. Murya can ciki ya ce, "I love you, my wife." Daga haka ya nufi ƙofa, ta bi shi da ido har ya fita, ya rufe mata ƙofar. Washegari wajen ƙarfe 7 ta tashi, ji ta yi gaba ɗaya babu inda ke mata ciwo, ta sauka a hankali daga kan gadon ta nufi bathroom. Ƙarfe 7 da wani abu ta fito daga falo ta gansa a kwance yana bacci a three-seater. Kallon takardun da ke kan center table a gabansa take kafin ta ƙarasa ta ɗauka. Kallo ta yi wa uban rubutun da ya haɗe gaba ɗaya. Ta ajiye kawai ta koma ɗaki. Ringing ɗin wayarsa ne ya tada shi, ya jawo wayar a hankali yana kallon screen ɗin, ya ga small mom ɗinsa ce take kira. Miƙewa zaune ya ɗaga ya kai kunne. Amsa sallamar ta ya ce, "Mom." Ta ce, "An tashi lafiya?" Ya gaishe ta ta amsa ya ce, ta ce, "Kai baka kiran mutane ko Aliyu?" Ya shafa kai ya ce, "Ki yi haƙuri sweet mom, wani lokacin ina tunanin kira sai in ga kamar lokacin ba lokacin kira ba ne." Ya Shiru ya ɗan yi sai kuma ya ce, "Na'am." Ta ce, "Kana ji na yanzu ai sosai?" Murmushi ya ce, "Mom, zuwa za ki yi?" Ta ce, "Ko kar in zo?" Ya zaro ido ya ce, "No mom, ina maraba da ke, yaushe za ki zo please?" Ta ce, "Gobe Saturday insha Allah." Ya ce, "Wow, Allah ya kai mu. But please, please don Allah ki ce ta bar su Ilham su zo tare, ku zo tare saboda na yi missing ɗinsu." Ta ce, "Gaskiya na ina tunanin babanka yana nan." Shiru ya bai ce komai ba. Ta ce, "Amma ka yi mata flashing, idan ta kira ka sai ka tambaye ta ka ji me za ta ce." Ya ce, "To shi kenan, insha Allah zan yadda kika faɗa." Ta ce, "To shi kenan. Bari yanzu sai ka aiko min da address ɗin inda kuke." Sallama suka yi, ya yi mata text ɗin address ɗin sannan ya yi wa Mami flashing. Mami da take bedroom ɗinta da su Ilham ta ɗau wayar tana kallo, duk da ba saving ɗin number ta yi ba, ta san wanda ya yi flashing ɗin. Kira ta yi ta kai kunne, yana ɗagawa ta ce, "Aliyu." Ya ce, "Ina kwana Mami?" Ta ce, "Lafiya lau. Ya kuke?" Tuni su Ramla suka dawo kusa da ita gaba ɗaya, kowacce na son a bata waya. Daga ɗaya ɓangaren Mami ta ya ce, "Mami, please ki yi convincing ɗin Abba ya bar su Ilham su taho tare da mom." Kamar zai mata kuka ya yi magana. Ta ce, "Makarantar fa Ali?" Ya ce, "Mami, bai fi su yi sati ɗaya ba kawai fa." Shiru ta yi. Ya ce, "Please Mami." Ta ce, "To bari in ji yadda zai ce." Da sauri ya ce, "Amma Mami, ina za ki ce masa za su je?" Ta ce, "Gidanku zan ce mai za su je." Murmushi ya yana shafa kansa ya ce, "To da yaushe zan tsumayi kiranki Momi?" Ta ce, "Sai mun yi magana da shi." Ya ce, "To shi kenan, na gode Mami." Ta ce, "Ina matar taka?" Ya kalli agogo ganin 9 ya wuce. Ya ce, "Tana gida." Ta ce, "Kai kana ina?" Ya ce, "Na fito gun aiki." Ta ce, "To shi kenan." Daga haka suka yi sallama daidai lokacin da idonsa ya sauka a kan takardun kan tebul. Miƙewa ya da sauri ya ɗauke su yana kallon da mamaki. Can ya kalli hanyar bedroom ya kuma kallon takardun.
Bedroom ɗin ya nufa ya buɗe ɗakinta, gyaran gun kayanta ya same ta tana yi. Ya ƙarasa cikin ɗakin ya ce, "Me yasa kika yaga min takardu?" Bata ko kalle shi ba ta ce, "Saboda me zan yaga?" Shiru yayi yana kallon ta, jin bai ce komai ba ta juya ta kalle shi. Kallonta ta ga yana yi ta turo baki ta ci gaba da abin da take. Ya ce, "Kin san meye wannan ɗin da kika yaga?" Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Eh, na sani mana, ko ba assignment ba ne?" Ya girgiza kai ya ce, "No, wani research ne fa mami ta bani na yi, sannan na gama shi tun shekaran jiya nake yi a ofis, sai da na ban gama ba sai wajen ƙarfe 3 na dare, amma shine yanzu kika zo kika juya, shine yanzu kika zo kika yaga." Juyawa ta yi ta kalli takardun ta juya. Ya bar ɗakin ta bi shi da ido. A hankali ta juya ta ci gaba da abin da take. Tana gamawa ta fita daga ɗakin. Kicin ya wuce ta kunna gas. Ta ɗaura ruwan Lipton ta zuba a kayan ƙamshi sannan ta fara feraye dankali. Cikin minti 30 ta gama haɗa breakfast ta kai falo ta ajiye. Bedroom ɗinsa ta nufa. Ta tura ƙofa a hankali ta shiga. Tsaye ta gan shi ya gama shiryawa cikin fararen shadda. Ya ɗau makullin mota da takardun ya juya. Suka haɗa ido ta haɗe rai ta ce, "To ni ban san tana da amfani ba ne, ka yi haƙuri." Ya ce, "To shi kenan." Daga haka ya nufi ƙofa ta bi shi da kallo. Can ta bi bayansa har ya kai ƙofar ta ce, "Ba za ka yi breakfast ba?" Ya buɗe ƙofar ya ce, "Ki ci nawa da naki gaba ɗaya." Daga haka ya fita. Ƙarfe 11 mami ta samu Abba a part ɗinsa. Ta zauna tana kallon shi ta ce, "Kanal, Mariya za ta je Yola gobe. Ina son za ta je da su Ramla su gaisa da Gwaggo da ‘yan uwana. Rabonsu da can kusan shekara 7 kenan." Idonsa na kan takardar hannunsa ya ce, "Boko da Islamiyya fa?" Ta ce, "Ai yau Friday. Bai fi su yi kwana 3 ba, ran Monday ko Talata za su dawo." Ya girgiza kai ya ce, "No, kawai a bar shi sai lokacin hutu ya yi." Ta ce, "Amma ai ba ka cewa sai lokacin hutu za su gun ‘yan uwanka ko Kanal? Duk lokacin da ka yi ra'ayi kake cewa su shirya su je. Ka yi adalci mana yallaɓai. Ya kamata ka dinga adalci, ‘yan uwa fa ba su fi ‘yan uwa ba." Sai a sannan ya kalle ta ya ce, "Su nawa ne za su bi ta?" Ta ce, "Su duka." Wani kallo ya yi mata ya ce, "Kin taɓa ganin inda aka tura yara gaba ɗaya lokaci ɗaya su yi tafiya? Kin ga, ki bar ni in ci gaba da jin zafin rashin Ali da na yi." Ta buɗe ido ta ce, "To fa, rashinsa na damun ka kenan." Ya ce, "Amma dai kin san shi kaɗai ne ɗana namiji ko?" Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ai ban taɓa tsammanin ka yi missing ɗin shi ba, har ina mamaki ma. Ashe kana iya ‘yan watanni ma kana jin missing ɗin shi. Ba na manta lokacin da yake karatu a waje, kusan duk ƙarshen wata 2 ana kan hanyar zuwa gun only son." Wani kallo ya watsa mata ya ce, "Wato tsokana ta ma kike yi?" Ta ce, "A'a, ni saboda me zan tsokane ka? Na san duk inda Abu Turab yake, shi ma ya yi missing ɗin gida. Kawai dai ya san halin mahaifinsa ne shi ya sa ba zai dawo ba. Amma na tabbata wata rana dole zai dawo gida. Ba zai taɓa dawowa ba kwana kusa da ni na sani. Dole dai zai ɗau wani lokaci mai tsawo kafin ya dawo." Ya miƙe ya kuma jefa mata wani kallo ya ce, "Ki faɗi alkhairi ko ki yi shiru." Daga haka ya nufi ƙofa. Ta bisa da ido tana murmushi can ta miƙe da sauri ta ce, "Kanal, ya maganar tafiyar su Ramlan?" Ya ce, "Yarana ba za su bi hanya gaba ɗayansu ba. Sai dai ɗaya ta bi ta." Ta girgiza kai ta ce, "Ba wannan zancen. Sai dai Ilham da Khalisat su bi ta, ita Ramlan ta haƙura." Bai tanka ba ya fice. Abu Turab na zaune a ofis ya kira small mom ɗin shi. Tana ɗagawa suka gaisa ya ce, "Mom, kin san me? Please ina son ku taho min da motata ne wallahi." Ta buɗe baki ta ce, "Ai kai za mu ɗauro a motar." Dariya ya ce, "No mom, direba za ku yi haya kawai ya yi driving ɗinku har zuwa Gombe." Ta taɓe baki ta ce, "Ai ko wannan abin da kake faɗa ba zai taɓa faruwa ba." Daren ranar Ilham da Khalisat direba ya kai su gidan Hajiya Mariya cikin motar Abu Turab bayan ta yi ma Mami bayanin yadda suka yi da shi kan cewar a taho masa da motar shi. Ba motar kaɗai ba har da wasu daga cikin kayayyakinsa.
Sai da Mami ta haɗa ta sa a boot ɗin motar har da laptop ɗinsa guda biyu, sannan ta yi masa dambun nama mai yawa ta aika masa. Ramla ba ta wani damu ba don ba ta san gun yayansu ƙannen nata za su tafi ba. Su kansu ba su sani ba, sai kawai dai Mami ce ta ce musu Yola za su tafi da Hajiya Mariya. Bayan isha Abu Turab ya dawo gida, wanka ya canja kaya ya fito tsaye a bakin ƙofar ɗakinta na kusan minti 5 kafin ya tura ƙofar. Zaune ya ganta a ƙarshen gado, ta jinginar da kanta. Tana sanye da kayan bacci. Ya rufe ƙofar ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "Na zo da wasu takardun saura yau ma ki samu ki yaga min su." Bata ko kalle shi ba ya ce, "Au, ni ban yi fushi da ke ba saboda kin ɓata min rai, ke ce ma da kika yi ɓarna kuma kike yin fushi." Ƙoƙarin sauka take yi daga kan gadon ya jawo ta ya kwantar da ita a kan gadon ya ce, "Zan yi maganin ki yanzun nan, yarinya." Ja da baya ta fara yi da sauri ganin rigarta yake son ya cire ta ce, "Me haka doctor, ba na so." Bata rufe baki ba ya fara kiss ɗinta. Iyakar tsorata ta tsorata a lokacin ganin abin da yake mata. Ta fashe da kuka ta ce, "Na shiga uku. Allah zan mutu ne doctor, ka ƙyale ni please, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, na rantse maka." Sai da ya ga numfashinta na neman ɗaukewa sannan ya ƙyale ta. Miƙewa ta yi jikinta na rawa za ta sauka, ya yi sauri ya riƙe ta. Ta kuma fashewa da kuka cikin rawar murya ta ce, "Wayyo doctor, ina roƙonka ka yi haƙuri." Mayar da ita ya kwantar da ita yana kallon ta, idanuwansa sun sauya kala. Ya kalle ta ya ce, "Bacci za ki yi." Rufe ido ta yi da sauri har lokacin jikinta na ɓari. Kwanciya ya shi ma ya jawo ta jikinsa, za ta fara kuka ya mata alamar ta yi shiru. Ba shiri ta haɗiye kukan. Suna nan a haka har bayan minti 10 a hankali ta ji ya ce, "Kin ci abinci?" Ta gyaɗa masa kai da sauri ta ce, "Eh." A hankali ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Baby, babu fa abin da zan yi miki. Kawai wasa nake son yi, ba zan wuce haka ba." Ta fashe da kuka sosai ya ce, "Please my wife." Tana ji tana gani ya mayar da ita yadda yake so a gabansa, ba a jima ba tsoro ya sake ta gaba ɗaya. Bata kuma hana shi abin da yake ba. Sai da ya ga ta yi liƙis sannan ya ƙyale ta ya shiga bathroom. Lokaci ɗaya bacci ya ɗauke ta. Har ya dawo daga masallaci da asuba bacci take. Ya zauna a gefenta ya tsira mata ido. Gaba ɗaya wani son ta ya ji yana ƙara shiga cikin zuciyar shi. Hannu ya kai yana shafa fuskarta, suka haɗa ido da ita ta kau da kai. Ya yi murmushi har lokacin hannunsa yana kan fuskarta. Cikin magana irin tata ta ce, "Please doctor, please ka daina." ‘Yar dariya ya ce, "Tana fa so in shafa."